Shi Alƙur'ani ba kowa ne yake wa'azuwa da shi ba. Allah ya ce mai hankali shine zai wa'astu da abin da ke cikin wannan gaskiya da Allah ya saukar wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ulul albab. A wani gu Allah sai ce kitabun anzalnahu ilayka mubarakun. Allah ya ce kaga wannan littafi ne gagarabadau, littafi ne mai albarka da muka saukar da shi gare ka kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, liyadabbaru ayatihi, don bayi su yi tadabburin alqur'ani. Tadabburin alqur'ani shine nazarin alqur'ani. A karanta alqur'ani, ka ji maganar da take cikin alqur'ani, ka yi nazarin saƙon da Allah yake so ya isar maka a cikin alƙur'ani. Wannan shine manufar saukar da alƙur'ani. Idan ka haddace alƙur'ani, alkhairi ne babba a duniyarka da lahirarka. Ka iya karanta alƙur'ani da kyau, alkhairi ne babba a duniyarka da lahirarka. Amma manufar saukar da alƙur'ani shine ka gane saƙon da yake cikin alƙur'ani. Sai Allah ya ce wal yatazakkara ulul albab. Allah ce don masu hankali su wa'asta. Inda za ka bi alƙur'ani duka, Allah yakan ce iya masu amfanin alƙur'ani. Allah ce masu hankali ne.